Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu alayhi tukulan. Alhamdulillah ala al'ala wa shukru lahu ala na'ama ilahu al-ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya wa sayyidil awliya sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi albararati al-atqiya wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmil jaza. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Wani wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa ne ƙara kaddara saduwan mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mu ne masa godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu ya fi mana kuma ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje kamar yadda na baku haƙuri, lura da cewa babu wuta. Babu wuta wanda lokacin karatun ya wuce. Na sanar da shi ne ƙarfe 9 na dare. To a wannan lokaci babu wutan nefa, kuma yadda na saba in na zo cikin littattafan ɗariƙa saboda kasu ce mun musu ƙarya ko mun musu sharri, shi yasa nake haskawa suna kallon baƙin na ja na fassara. To shi yasa ban zo ba saboda babu wuta dan in haska. Yanzu kuma cikin ikon Allah an kawo wuta, lokaci ya ja, amma duk da haka zan yi wannan karatu in ba da dama na buɗe layin waya. Na so a ce jama'a sun hawo da yawa, amma da Allah ku shiyare, ku shiyare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga yanzu an ƙara ɗauke wuta. Karatun nan ina ganin mu bashi zuwa gobe. Mu bashi zuwa gobe. Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 9 na dare, gobe Alhamis. Gobe Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare insha Allahu za mu zo mu yi wannan karatu mai albarka in Allah ya yarda. Wani ya ce ƙazami kawai, ɗan hassada, kai da ko kayan sawa baka da su, wallahi Imamu Junaidu ya yi gaba. To wannan kuma ya ce ɗan wahala, Sheikh Junaidu ba yi da lokacinka. A to ai ni ma ba dan shi nake ba, shi ba yanda ma za a yi ma har ya iya zuwa nan inda nake. Ai ba zai iya zuwa ba. Wala ba zai iya zuwa ba. Wala ko me ka bashi ba zai iya zuwa ba. Kuma ba wai dan ko cewa a'a ya fi ƙarfin ba ne yanda kake faɗi. Wallahi saboda ya san sai ya bugu ne, sai ya daku. Duk wannan jahilcin nasa sai na karkaɗe masa. Alkanawi ne fa. Alkanawi ne fa. Alkanawi ne. Alkanawi ne fa. Ya ce kawai a ci gaba da karatu muna jinka. A gaskiya wannan karatun kana ji sai Allah ya kai mu gobe in Allah ya yadda. Amma sai dai na ga wani yana rubuta wani abu, wani Adam, tsaya in sa ma namba ta kai kira. Tsaya in sa ma namba ta kai kira. Kila sai a tattauna akan wannan abin da kake rubutawa. Ga namba nan. Na ga har kana iya rubutu. To kaga kila za a iya magana da kai ta ilimi. Sai mu wanke ma kanka. A wani ya ce Albadawi ɗan hayaniya. To wai wannan fa Malam Abdul Manaf ya sa. Wai wannan fa shehu ne. Hawa shehu. Shehu kuma da irin wannan abubuwa kuma shehu. Za mu gani fitilan nan Allah ya sa ta kama. Ta kama ku. Amma san da wuya in ba yanzu za ta mutu ba, afuwan. Da na waɗi fa sai su ce shehu ne. Karatun da sai gobe shi gaskiya. Sai gobe shi karatun nan.
Gashi nan na sa ma number. To ga wani nan yana kira. Ko da gaisa mai da yan uwa. Assalamu alaikum. Na'am, barkanka dai, ya gida?
Alhamdulillah malam, kana magana Suraji daga nan Ibada.
To Malam Siraj daga Ibadan, muna jin ka.
Allah ga wata malam. Na kira ne kawai malam mun gaisa, malam san da ƙoƙari, muna jin abubuwan da ake gudanarwa koyo shi. Malam, sako na sako ina wallahi.
To alhamdulillah.
Allah ya ƙara da hannayenku.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakumullahu khairan, amin.
Insha Allah.
Amin, mun gode, mun gode. Ka san da yake comment ɗin da suke ɗanyi ne, wato yakan sa su zo gidan. Wannan ranar su ce, ai ka san bana dubawa, amma wannan ranar su ce yau na ba su su ɗan ji ɗan sa'ida, su ɗan ji daɗi a ransu. Amma ai duk sanda na zo na san suna zage-zagen nan, ni na sani ai. To amma yau su ma ranar su ne na ba su su ɗana. Ya ce to kai ya kake so Shehu ya yi? Oke, ka taushe ko ina bayi da wujja. Gaskiya ne, dole Shehu ya yi zagi. Shehu ne wallahi, gaskiya ne. Wato maganar da na faɗi ne, tunda na toshe ko ina, na toshe ko ina. Shehu ya kasa ƙwatar kansa ta hanyar karatu. Wallahi Shehu ne, Malam Abdulmanaf. Babban shehu ne, in kai bibiya yana da zawiya, ya tara kattai suna tsalle a bayansa. Amma ka gan shi babban mutum ya zo nan yana zagi. Amma ga dalilin da yasa yake zagi, dan uwa yana rubuta. To kai ya kake so Shehu yahi? Ka taushe ko ina bayi da hujja. Gaskiya ne. Yace kuma ai dole sai zage-zage. Malam Jafar ya jima da haska mana su, ya jima da haska mana su. Gaskiya ne wallahi. Dole gaskiya. Amma gani nake a matsayinsa na mai hankali ai ba ya zo a ce yana zage-zage ba. Assalamu alaikum. Ai ba ya zo ya ringa zage-zage ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da ya wajen?
Barka da ya yau.
Ya gida?
Alhamdulillah. Kawai na ga kana magana akan maganar da Imam Junaid yayi akan matsalar ganin Allah akaliya ja'izatun akalla.
Eh, mun gama da wannan, amma sai dai in za mu baka dama kana so ka yi magana a kai, to ba matsala.
Eh, ina so ne magana akai gaskiya.
To ba matsala, duk da yake muna live ne amma ana gaisawa, amma muna jin ka.
Zan iya magana?
A za ka iya magana, tsaya ma kana ji yanda za a yi. Ko da yake yi magana kakka damu. Muna jin ka.
Na'am. To, akan kula, menene matsayinku akan maganar da Imamu Shinkidi ya kawo a cikin littafin Adwa'ul Bayan ƙarƙashin wannan ayar da Annabi Musa ya ce yana so ya ga Allah, sai ya ce rabbi arini anzur ilayk. Imamu Shinkidi ya kawo wannan matsala kuma exactly yanda shi Imamu Junaid ya kawo ta, babu ragi babu ƙari. Ya ce ana iya ganin Allah ja'izi ne a ƙari ga Allah a duniya da lahira.
Ina jin.
Kaga kuma shi bai ce al'ada ba, bai ce a al'ada ba. Kana ji akram kallah?
Na'am, ina jin ka.
To menene matsayinku akan wannan maganar da shi Shinkidi ya kawo a cikin littafin Adwa'ul Bayan, musamman jawaban da yayi da cewa inda ba a ganin Allah da ma Annabi Musa da bai roƙe ya ga Allah ba, saboda ya san ana ganin Allah don shi ya roƙe.
Ya neme yana so ya ga Allah, saboda har daga cikin bayanan da ya kawo, saboda su annabawa ba zai ɓoye gare su ba a ce ba su san abun da yake wajibi ne, abun da yake mustahili ne a janibin Ubangiji, da abun da kuma ya kasance ja'izi ne a janibin Ubangiji.
Na'am, ka gama bayani.
To wannan shine a magana ta, ina sauraron magana ka, akram kallah.
To, wato kafin mu je magana shi Sheikh, Kafin mu je magana Sheikh Shankiti da ka kawo, kana na tabbata ka bibiyi raddin da shi ne wa Junaidu, sai dai kuma abin da ya dan bani mamaki, na ji ka maimaita abin da shi ma Junaidin ya faɗi, sai abin ya ɗaure min kai.
Na'am.
Ka san Tsaya ka ji mana.
Abin da
Ka san abin da na fara wa Junaidu raddi a kai shi da ya ce ja'izi ne aƙalan a ga Allah, sai kuma ya ci gaba da bayanin cewa ja'izi ne a ga Allah ɗin, sai ya ce da Annabi Musa bai san ana ganin Allah ba da bai tambaya ba.
To ai wannan haka shi ya kawo a cikin haka ya kawo shi Imam Shinqiti yayi.
To ɗan karanto mana wajen dan mu fa'idantu, ɗan karanto mana lafazin wajen. Eh, muna jin ka.
Ina buɗe kwamfuta ta yanzu insha Allah, minti 2 zuwa 3 zan buɗe yanzu nan.
To buɗe, ina jin ka.
Na'am.
Na'am, ina jin ka.
Na'am.
Na'am. Ina jin ka.
Ya koro jawabi tun daga farkon da ya ɗauko na cewa qauluhu ta'ala qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani al-aya.
Na'am.
Har inda yake cewa istadalla al-mu'tazilatu annafuna li ru'yati Allah, da yake ba nan ne mahallu shahin ba, zan dan ƙara gaba. Gashi inda yake cewa wa tahqiqul maqami fil mas'alati anna ru'yata Allah jalla wa ala bil absari ja'izatun aqlan fid dunya wal akhirah. Yace lallai ganin Allah maɗaukaki mabuwayi, ganin sabil absari da idanu, yace wannan ja'izatun ja'izi ne akaliya ga Allah subhanahu wata'ala fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Yace wa min azamil adillati, yana daga cikin mafi girman dalilu shine hujjoji waɗanda suke dalala, suke nuni ala jawaziha akalan, waɗanda suke dalala bisa ga halaccin ganin Allah akaliyan fi darin duniya, a duniya. Qaulu Musa, zancen faɗin Annabi Musa da yace rabbi arini anzur ilaika. Wannan shine mafi girman dalili wanda ke ishara zuwa ga halaccin cewa ana ganin Allah akaliyan a duniya. Malam ya ci gaba da cewa, yace li anna Musa, domin Annabi Musa, la yakhfa alaihi jaiz wal mustahilu fi haqqi Allah ta'ala. Abun da yake jaizi ne da abun da yake mustahili ne ya kuru. Yace la yakhfa alaihi, ba zai koyo gare sa ba ko kuma baya koyowa gare sa fi haqqin lahi, a cikin alhakin Allah, a janibin Allah ta'ala. To kaga wannan akram kullah, shi jawabin da na ga Imam yayi na cewa kamar da yake wannan bidiyon da na gani nasa, Cewa daga cikin na ga jawabin da ya yi akan wannan, ya ce inda a ce ba za a ga Allah ba.
Assalamu alaikum.
Annabi Musa bai roƙe ga Allah ba ko bai nemi ga Allah.
Wato kana ji da ka ban masa alfaz ɗin da ya amfani da su, kuma na ga kai ma da ka hau su kai amfani da su. Amma sai dai kuma cikin inda ni ka karanto gaskiya ban ga ka tabbatar da wa'annan alfaz ɗin da kai amfani da su da kai da shi Junaidu ba, gaskiya ban ji ba. Iyaka nan ne karatun ko akwai wani waje?
Ibaran da ya kawo ibaran shi ai.
Amma da Allah kana ji na fahimci inda karatun kai ya tsinke ma da kuma inda ya tsinke masa. Ka gama yanzu abin da zaka karanto amma bayani ko kuma har yanzu baka gama ba?
Na'am, ci gaba bayani.
A ka gama karantowar.
Na gama.
To. Da Allah ɗan uwa, a matsayinka na ɗalibi, yaya sunanka ma?
Sunana Mustapha.
Mustapha wa?
Na'am.
Mustapha wa?
Mustapha Almaliki.
Almaliki, na ga hotonka da kai da Prof Ibrahim Makari, kai ne tare da Prof kenan.
Ina jin ci gaba da bayani.
A'a, ca ne kai ne tare da Prof ko kuma wani ne?
Wannan ba shine abin da ya kawo ba a karamar.
A wai ai ma'ana dan mu san da wanda muke tattaunawa ne, su ma jama'a su sani.
Eh to ai daga jin wannan jawabin da na kawo ka san da wannan ya tattauna a karamar kallon, ai ba abun nan ba ne, kawai ka ci gaba da bayani, ina jin ka.
To da Allah idan aka ce abu ja'izi ne akalan, da Allah me ake nufi?
Idan bara na ga wani malami ya kawo a kai bara.
Wato ina jin kana ji da kakka wahal da ni, na yi wannan ta'arifin ma. Na ce wani zubin sukan ce alja'izul aqali, wani zubin sukan ce almumkinul aqali, shine ma yutasawwaru fil aqali wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Ina ganin shine dai ko?
Na'am.
Shine abin da ake nufi. Amma da Allah yanda za a gano inda ba ku fahimci karatun ba da kai da shi. Daman idan aka ce abu almumkinul aqali ne, shine an san yana faruwa kenan, dama haka fassararsa ai take.
Ai yanzu za ka kawo Fassara wannan.
A'a, tambayar ka ne. A'a, kamar abu in aka ce ja'izi ne akalan kenan yana faruwa ne ko zai yiwu ya faru kuma zai iya yiwuwa kai ya faru din.
Zai yiwu ya faru kenan.
Ok, to zai yiwu ya faru ko? Zai yiwu ya faru, shi ne ja'izi akalan. Amma da Allah Junaidu haka ya ce ko cewa ya Annabi Musa ya san ana ganin Allah?
Da makamancin wannan ibarar da ya yi magana.
A'a, cewa ya yi Annabi Musa ya san ana ganin Allah, ba zai yiwu a ga Allah ba ne ba fa kuke cewa. Kai ma baka ce zai yiwu a ga Allah ba. Cewa kai ma ai ana ganin Allah shine ma'anar ja'izi ne akalan. Haka kai ma kace. Daman fassarar ja'izi ne akalan shine ai abu ana ma yin sa, daman haka shine fassararsa.
Ai yanzu ba za ka fassara ta a sai ka Ina wani malami.
A'a. A'a, ba matsala, kana ji kai wa mutane bayani dan su ji, dan mai adalci. Daman idan aka ce abu ja'izi ne akalan, daman ana yin sa shine ma'anar ja'izi akalan dama.
Menene?
A'a, tambayar ka na yi shine ba shi ba ne.
Ta gaya mana ce zai yi a gansa, zai yi.
To inda shi ma cewa yi zai yiwu a ga Allah, da ba zan zo ma in masa maraddi ba. Amma shi yana cewa ai Annabi Musa ya ma san ana ganin Allah ne. Shi yasa ai ya tambaya waye to ya ga Allah kafin Annabi Musa, har shi Annabi Musa ya san ana maganin Allah din. Gaya mun wanda ai ya ga Allah din kafin Annabi Musa din, tunda har ya sani. Ko Allah ne ya gaya Annabi Musa cewa ana ganin sa? Eh Mustapha.
Ina zuwa Akwai wani abin da nake bincike.
A'a, ba wai abin da kake bincike ba, ya za a yi kuma muna magana ka tafi binciken wani? Ga abubuwan da muke da buƙatar ka ba da amsa su, ta nan ne za a fahimci ka fahimci karatun, shi ma ya fahimta ko duk ba ku fahimta ba. Ai bai kamata ka tafi bincike akan wani abu ba.
Kai ne ka fahimta kenan ko? Wannan shine matsalan ku dama ai.
Shine matsalan mu dama.
Yanzu kai shine ya ce kai ne ka fahimta kenan, mu duk ba mu fahimta ba, kai ne akrama kallah, kai ne ka fahimta. Da dai Shek Alkanawi.
Ai tambayar ka ne daman in an ce abu ja'izi ne akalan, fassarar shi shine daman yana faruwa, shine ma'anar ja'izi akalan. Ni abin da ne ma tambaya kenan. Kace a'a, ba ai ba ma'anarsa ai haka ba, ma'anarsa zai yiwu. Da Hausa fa kake yin ai magana fa. Zai yiwu a ga Allah, inda haka ai ya ce da ba da buƙatar in zo in ce ma ya jahilci ma kalmar ja'izun akalan din ma. Kuma kai ma ka zo ka maimaita abin da shi ma ya faɗi. Kaga yanda bai fahimta ba, kai ma baka fahimta ba.
Kai wannan da kace ja'izatu aqlan nan zai yi a Allah, za ka kawo mun ne wani malami ne fasara ne haka?
Ai wannan shine fassararsa.
A na kai ta kalidi.
Baka ji abin da nace ma ba?
A'a,
Na kawo ma ta'arifin duk baka ji ba, kana bincike.
na san ba kai fasarar ba.
Ban gaya ma ba cewa ma yi tasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra, duk baka ji ba, kana yawon bincike, duk baka ji ba kenan.
Shi na ga shi.
A to gaskiya kaga bai kama shi yasa wato wallahi da na yi ni na yi mamaki ma wallahi ma da ka bugo har kana cewa za ka yi batu akan raddin da ne wa Junaidu. Wato kai baka fahimci ma inda ma ni na dosa ba.
Ka jira, ka jira,
Dan da ka fahimta wallahi ba za ka yi ma kira ba.
ka jira maganar da kake yi akan ganin Allah.
A
Akwai maganar da Imam Qurtubi ya kawo a cikin ƙarƙashin tafsirin.
duk ba wannan ba ne ba fa, kana ji? Kafin na shiga na yi karatu, tsaya da Allah ka ji.
A ka jira mana, ka jira mana,
Kafin na shiga na yi karatu sai da na fara jahiltar da Junaidu.
ka jira ne magana,
Na ce kalmar ma ja'izun akalan bai fahimce ta ba ma.
ka jira ne.
Na ce saboda bayaninsa na gaba ya nuna bai ma fahimci ma'anar ja'izun akalan ba fa.
To shi ne ya ce kai ka jira mana ne.
Sai da na fara jahiltar da shi, kuma kai ma abin da ai ka zo kai kenan. Kaga bai kamata ba. Kaji duk haka suke, kaji shi ma bai fahimta ba. Wai da aka ce wai ja'izun akalan shine ai abu ai yana yi, ai ya ma faffaru ma, an ma sani yana ma faruwa, shine ja'izun akalan daman. Shi ma kuma bai fahimta ba. Yanda shi Junaidun yake jahili, to shi ma dai gashi dai ya jahilci ma'anar abin. Kuma wai yana mai tambaya ta bayan na yi masa ta'arifin al-mumkinul aqali, shine dai aljaizul aqali, shine ma yi tasawwaru fil aqali wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra, shine ja'izun aqalan din. Ai zai iya yuyuwa, kuma yanda kuka kawo, yanda Junaidi ya kawo, yanda ka karanto a Sheikh Ash-Shanqiti yake faɗi haka ne, cewa neman da Annabi Musa yayi ya nuna zai yiwu, ba wai a'a ai yana ma faruwa, a'a zai yiwu, shi yasa ya nema. Duk ba su fahimci karatun ba, wai aka kuma ya kira kawo kuma ya tafi wani bincike. Allah ya sa mu dace. Eh, ban sani ba kai ne ai ka sauka koyaya akai. Bai ma fahimci ma inda ma ni na dosa ba ma. A bai ma fahimci ma inda ni na dosa ba, gaskiya baka fahimta ba, bai ma kamata ma kai kira ba ma. Kwata-kwata bai wannan ba. Ai sai da na fara jahiltar da Junaidu, ai na ce kalmar ja'izun akalan ma ya jahilce ta. Ai ta nan na fara bayaninsa ya nuna shi Junaidu ya jahilci kalmar ja'izun akalan. Dan ja'izun akalan ba wai abu ne wanda yake kamar ruwan dare ai ya faffaru ba ne ma, a'a zai iya yuyuwa ya faru, kuma zai iya yuyuwa kai ya faru. Eh, illa kenan.
Akramakallah,
Assalamu alaikum, ina jin ka, ka yadda da haka ko kana da wani bayani da za ka yi?
magana da muke yi akramakallah, yana kana ji.
Ina jin ka.
Maganar ta ce mai in ka wanda ya ga Allah tunda ya ce ana ganin Allah.
Wato kaga wato nan bai kamata ka ringa tsallakewa ba.
Ko? Haka haka ka faɗa ko?
Eh, bai kamata ka ringa tsallakewa ba.
Haka ka faɗa ka ce tunda shi Imam Junaid ya ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah, sai ka ce wa ya ga Allah, ba haka kace ba?
Wato yanzu ka tsallake cewa Junaidu kenan ya jahilci kalmar ja'izun aqalan kenan, ka sallama ya jahilta, yanzu kake so ka tsallake, to shikenan.
To ai kai sai ka kawo mu wanda sai ka kawo mu wanda ya istinbati.
Ba matsala, kawo to. Kawo wanda ai ya ga Allah din, ba matsala, tunda waccan amsa ka yarda cewa ya jahilci kalmar ja'izun aqalan din, bai ma san ma'anarsa ba. To ba matsala.
Kalma da take har yanzu kai ne dai ka jahilce
To ina jin ka. Ci gaba.
kai ne. A ƙarƙashin wannan ayar Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa juz'i na 7 shafi 278. Gudun fassara wannan ayar shi kan shi wala inda Allah ya ce masa walakin yanzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Bayan ya buga wannan misalin daga ƙasa ya kawo ya ce wa zakara da qadi iyadun anil qadi Abi Bakar ibn Tayyib, ya ce ma'anahu anna Musa alaihi salamu ra'a Allah falidhalika sarra sa'iqan
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
wa anna
Tai.
rabbahu fasara dakkan bi idrakin khalaqahu Allah lahu wastanbada dhalika min qawlihi. Shi da ya kawo ya ce ya ambato daga alƙali Abubakar At-Tayyib ya ce kai
Amma da Allah kana ji, kafin ka ƙara sanan karantowa, me na tambaye ka aika kawo da Allah dan maimaita saboda ana jin ka dan su fahimci abin da kai kake yi.
kana so ka wubitar da ni ne, ka bari ne magana mana, idan ba za ka bari na magana
A'a, a'a, sai ka ai wa kana ji, na ga bayanin da duk kai ka karanto nan kamar dai yanda dai ka karanto cikin tafsirin nan ne. Abin da ka tabbatar ka kasa tabbatar da shi a karatun, to na ga kana so kai haka ma. Me ai na tambaye ka ka kawo, maimaita kowa ya ji.
kai ni ba yaron ka ba ne zaka zo ka ce wai na maimaita maka kowa ya ji. Ka bari ne magana, idan na kai gaba sai kai magana mana, idan za ka warware ne
A to ni ba wannan ni na tambaye ka ba. Abin da na ce ma kana ji, ya ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah, kaga ya sake ai guduwa da kansa ai ya gudu.
mana kai ba sai ya da mutane.
Ya ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah. Annabi Musa ya san ana ganin Allah. Shi ya sa ma ya tambayi Allah ya ce yana so ya ga Allah. Shi ne sai na ce to kenan wani ya ga Allah kafin Annabi Musa kenan. Shi ne Annabi Musa ya san ana ganin Allah ɗin. Ko kuma Allah ne ya gaya Annabi Musa ana ganinsa. Amma wai sai wai karanto nan. Dan girman Allah wannan nan muka tambaye shi dan Allah ya kawo. Dan Allah wannan muka tambaye shi ya kawo. ‘Yan ɗariƙa wala ba ku da kunya. Shi ma wannan ɗin yanda kaga dai Junaidin jahili ne bai san ja'izun akalan ba, wannan ɗin ma haka ne. Kuma an tsira ka gudu. An ƙara kiranka kuma. Haka bai kamata ba, ku je ku yi karatu. Yanzu wannan ni na tambaye ka kawo. Wanda ya ga Allah kafin Annabi Musa. Tunda ai cewa kuka ai Annabi Musa ya san ana ganin Allah ne. To ai bu zai yiwu ya san ana ganin Allah ba sai wani ya ga Allah kafin sa, waye ya ga Allah ɗin ku kawo. Shine fa abin da muka tambaye ka. Wai kuma sai ka je ayar sai ka yi cewa wai ayin istinbadi wane ne ya ce, to hatta shi karan kansa ma wannan. Wane yayi istinbati ko wane yayi ijtihadi, yaya za a yi ijtihadi tare da nassi? Allah ya ce lan tarani. Ai la ijtihada ma'a wujudin nassi ai. Allah ya ce lan tarani cikin ayan ma. Sannan ka ce wai wani malami ya ce ai Annabi Musa ya ga Allah. A ga Allah yana cewa a cikin aya kuma Annabi Musa ba zai gan shi ba.
Sannan ka zo ka karanta wannan da Allah. Wallahi yan ɗariƙa ba ku da kunya. Ina tozartar da kanku ne da zuwa kai karatu. Yanzu za mu ƙara kiranka. Idan kuma ka gudu to sai an jima. Za mu ƙara kiranka. Kaga abin da muka tambaye shi daban, kun gan shi da hoton prof. Ina jin ɗalibin prof ne. Gashi nan a gefen prof, shi yasa ina ce waye shi. Kun gan shi ɗalibin prof ne. Ɗalibin prof ne, gashi kun gan shi nan. To kuma ya kashe wayar tasa ne gaba ɗaya. Wannan ne kun gan shi. Wannan ne. Ka wannan fa uwa kwanaki ne ma yewa boka raddi, yewa boka mai ɓaro ta raddi. Uwa shi fa kan ba uwa shi ba. To gaskiya kana da buƙatar ka je ka ci gaba da karatu. Dan uwa ba a ci da ƙarfi. Kafin a zo gurin sa Alkanawi ya kamata kana tare da prof ya yi ma bayanin waye Alkanawi gaskiya. Ya kamata wallahi a ce tarayyarka da prof ya gaya ma wane ne Alkanawi, dan shi ya san in kai baka san ba. Bai kamata ma ka zo nan gaya ba gaskiya. Wallahi bai kamata ka zo nan gaya ba gaskiya. Zan ci gaba da ɗaukan mutane. Tunda kai ka gudu, ai mun yi ma adalci, ka gudu na farko na ƙara kiranka, yanzu ka ƙara guduwa. To ina ganin na bakka. Ka dai gudu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakallahu, ina wuni?
Na'am, ina gajiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kana magana da baban gida Aliyu daga nan garin Lagos.
To malam baban gida Aliyu, muna jin ka.
Malam kafarta malam, ina maka fatan alkhairi. Kokari kuma da ake yi ma sunna da musulunci, Ubangiji Allah shi ƙarfafa. Allah shi ƙara ikhlasi, akramakallahu.
Amin, kuma Allah ya muku haka.
Amin amin. Kuma akramakallahu muna fahimta sosai, muna fahimta. Kuma ina ƙara baka haƙuri malam game da irin mutanen da ke yawan zagi da a wajen comment. Dan Allah akramakallahu a daina kula su, kawai a ci gaba da wayan mu mutane kansu.
To gaskiya ne, ka san ba a kulawa din, amma gwara su ringa a ringa dan ba su damar ana gani sa ci gaba da zuwa su fahimci saƙonsu yana isa na zagin. To kaga kila wannan kuma zuwan da za su ci gaba da yi kila ya zaman to sanadiyar shirya su, shi ya sa ma. Amma dama ai ba a tankawa.
Haka ne akar makallahu, Ubangiji Allah shi kare ikhlasi, Allah shi taimaka, Allah shi ƙarfafa.
Amin amin, mun gode, jazakumullahu khairan. To kai dai wancan ka gudu, amma bai kamata ba wallahi, haka kawai fa kai kira na. Ni na rasa ya za a yi kana bin mutum sannan kuma ya biyo ka kuma sai ka koma da gudu. Kai fa ka biyo ni fa. Kai ka biyo ni fa. Da kanka fa ka biyo ni, ni ba ni nace fa ka biyo ni ba. Amma kuma ka biyo ni kuma yanzu ni nake bin ka kana gudu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya gafarta malam, barka da aiki.
Ya gida, ya ibada?
Allah ya lafiya, alhamdulillah, ya yi fama.
To wallahi alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya dora maka hanya madaidaiciya. Allah ya dora maka hanya madaidaiciya.
Amin amin amin. Allah ya mana haka. Kaga wani yaron Prof Ibrahim Makarko.
Sunana Abubakar Abdullahi daga Kaduna.
To Malam Abubakar Abdullahi, muna jin ka.
Ai malam ka kula wannan shine yayi wa bokan nan radi ai, da ka nuna hoton shi da muryar shi ai shine.
Ok, shi yawa boka raddi, kaga yana da buƙatar ya je ya karatu to ai.
Kwarai da gaske ko ai shine, ni daga kafin ma an ga hoton shi muryar shi na gane gaskiya.
Okay.
Kafin ma an ga hoton, na ga hoton.
To amma ya zo mana gaya nan ko ya zata mu ma irin su boka mai ɓarota ne.
Ai malam rashin sani ne, ka san da maharba suka ga ‘'ya'yansu suna shafa bakin zaki suka ce ban san shi bane.
Wato amma su ai manyan sun san ka. Su wayan ai ba su shi ma shi yasa ya faɗo haka, bai san ka bane mala. Rashin sani ne.
Okay, to amma kuma yanzu ina bin sa kuma shi yake guduwa. Bayan kuma da shi ya
Eh to ai ina ga za su gaya mai daga baya ai, maybe dan saukar da wani zai kira shi ya gaya mai. Yace to kai baka san inda ka shiga bane. Daga baya za su gano shi, za su gaya mai.
To Allah ya sa mu dace.
Ai malam, wannan mutane wato malam kai ai ta maganar kaga ne da zai zo maka sun za a gan shi kaman wani mutum. Amma da hakan yake yaudaran mutane. Kuma duk abubuwan abu sun mare na yan Ghana malam, sai su tafi Ghana su yi musu duk yawanci masu wannan shirma a Ghana suke, kuma su da Najeriya su canja al'amarin.
Gaskiya ne ku.
Wallahi malam haka suke, sai sun je can, ko da yake a can wurin suna yin abin da suka ga dama ne. Nan kuma gaskiya alhamdulillah kuna nan, nan akwai kuna nan ba nan ba su iya wannan abin, sun san in dai za su yi koyaya ne za su motsa, to kuma ana kallon su. Saboda haka malam muna muku fatan alheri, muna muku addu'a Allah ya ƙara jajirce da ku kan hanya mai daiciya. Ya Allah ya taimake ku, Allah ya ɗaga sunna ubangiji Allah. Duk wanda zai kawo targaro Allah ka mana maganin shi malam. Allah ka raya mu kan sunna, kashe mu kan sunna malam.
Amin.
Malam abu kwana lafiya.
Amin, jazakumullahu khairan malam Abubakar. To akwai wani yana ta kira. Wato kai ma gaskiya wanda kai wa boka raddi, kai ma baka fahimci ja'izun akalan ba gaskiya. Baka fahimci wannan ba, ya kamata ku je ku yi karatu. Ni na ji ni ka bani mamaki ma. Ni ba kowa ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Da Allah dan tsaya minti ɗaya. Wato ɗalibin prof ka bani mamaki, ni ba kowa bane wallahi. Amma kai duk wani da na sa wa kalmar jahilci cikin abu, kai kana zaton kawai zaka iya zuwa gaya ne ka zo ka ƙwace shi. Ko da yake jikinka ya gaya ma, ai ka gani. Wallahi duk wanda na sa masa kalmar jahilci ko prof ne yazo, wallahi ba zai iya kwatarsa ba. Wallahi kuma ni ba kowa bane cikin tafiyar sunna, wallahi ɗalibin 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 sunna ne ni na can ƙasa. Amma wallahi ko shehunka na manna wa kalmar jahilci, wallahi sai dai kawai kana kallon sa yana shure-shure, amma baka isa ka zo ba. Wato kai da ka ɗauka Junaidun ba jahilci ya ba, bai fahimci ma me kalmar ja'izun aƙalan ba, kawai kai ma sai ka zo gaya za ka ƙwaci Junaidu, kai ma kuma ka kasa fahimtar kalmar ja'izun aƙalan ɗin. Sannan kuma an ce ka kawo wanda ya ga Allah kafin Annabi Musa, da har kuka ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah ɗin ne, ka zo kana karanto mana wani abu kuma daman shi muka tambaye ka, daman wannan muka tambaye ka da kake karantowa. Ko da yake baka san inda ka faɗo ba ne, amma ina ganin ba za ka ƙara wannan gangancin ba. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Bai san inda ya faɗo ba ne ina ganin. Assalamu alaikum. Na'am, barka da ya gida ya wajen. Wallahi to alhamdulillah lafiya kalau, ya wajen. To Malam Abba muna jin ka daga nan Lagos, muna jin ka.
Karatu alhamdulillah komai yana yi.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace, ya sa mana a mizani na kyau.
Amin amin, muna amin ya hayyu ya qayyum, muna ta fatan alkhairi malam.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
To amin amin malam. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. To wallahi ni na rasa ya kai da ka biyo ni kuma yanzu wai kai kake gudu. Haba ɗalibin pro, kai fa ka biyo ni fa kuma wai kai kake gudu. Kai.
To ina ganin mun ma adalci, ka gudu har sau biyu muna bin ka. To ina ganin gwara mu bakka ka gudu din shine kila ya fi ma gaskiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Na magana da Abubakar Abdulrazak.
To Malam Abubakar, muna jin ka, ya wajen?
Alhamdulillah ya shek, barka da wannan lokaci.
To barka dai.
To ya shek, ni dan tsokaci na anan shine kira nake yi da shi wanda ya maganar, kamar yadda muka ga ya magana a bidiyo, ko ya shigo nan ko ya fito ya sake yin bidiyo ya zo ya warware wannan shubuhar da ya da ilimi, tunda shi ya ce mai ilimi ne. A ilimance mu gani a bidiyo, ko ya shigo nan gurin ya zo ya warware shubuhar da ilimi tunda a ilimance.
Gaskiya dai ba zai iya zuwa nan ba. Ai wannan ma da kaga ya zo, kana ji, batan hanya ya bai san inda ai ya shigo ba ne, amma yanzu ai gobe kace ya shigo, to ko zai shigo ba zai shigo gaya ba, shi wannan yanzu da ya gudu.
To ya shaka To ya shiga wata magana mai sauƙi, sai ya fito ya yi bidiyo ya shirya magana ta ilimi kamar yadda ya ce ilimi da naksi da komai, ya warware ya faɗi ga wanda ya gani ga kuma inda Allah ya ce an gan shi, ko kuma dai wata magana makamanciyar haka.
To Allah ya sa ya yi, amma da wuya si ka san suna da girman kai, ga jahilci ga girman kai. Yanzu in ka bibiya suna ƙasa suna kallo na, kuma za su sha karatu a gobe dai.
To ai to ya shiga ai duk
Kana ji, muna cin nasara duk inda muka haska su. To a gobe ba sa zuwa wajen su faɗi su zame, sukan yi taka tsantsan. To ta nan ma an taimaki al'umma.
Wallahi ya shiga lokacin da na fara cin karo da wannan maganar ina tsaye sai da na zauna.
Jahilci ne tsantsafa, bai ma fahimci kalmar ja'izun akalan ɗin ba, bai fahimce ta ba kwata-kwata.
Sabida girman abun
Bai fahimce ta ba.
ya shiga.
Allah ya sa mu dace. Ga wani nan, Malam Usman. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usman, kana da nambar ɗalibin prof ne? Wallahi ya gudu.
Allah ya taimaki babban likita ne ya dama cewa ne wato wannan shi rashin sani ne ko ganganci ne.
Allah ya sa mu dace.
Ina ganin nace to wannan, nace wannan ko ba ko ne bai san kan garin ba yake nema ya dan shi dan tuno. Amma da ya zo ya bi one way ana so a dawo da shi kan saiti, sai ya fara wata magana, ce to wannan na neman ƙofa ne zai gudu. Wai ni ba yaron ka ba ne ma nan. Ana magana ka bi one way ba na ake magana akai ba, kuma ka ce kai ba yaro ba, magana yaro ake ba ana. Kawo hujja.
Ai ya gudu dai.
Nace to wannan ƙofa yake, nace wannan ƙofa yake nema zai kauce. Ya ɗauka hanya mai sauƙi ce ya biyu.
Wato kaga abin da ya karanto ma na a Sheikh Ash-Shanqiti, ba fa shi fa aka tambaye shi ba ma fa shi ma fa.
Shi din da ya bi one way ana ƙoƙarin da shi kan hanya kuma sai yake neman excuse.
Ya ce Annabi Musa ya san ana ganin Allah ne, shi yasa a ya tambaya. Inda Junaidu cewa yayi Annabi Musa ya san ta iya yuyuwa, zai iya yuyuwa a ga Allah, shi yasa ya tambaya, to da ba ni da buƙatar musu raddi.
No.
Eh, da haka suka ce ba ni da buƙatar musu raddi, saboda maluman da suke faɗin haka suna kafa hujja ne neman da Annabi Musa ya yi ya nuna cewa ja'izun aƙalan.
No.
Neman da ya ta nan suke wannan, amma cewa wai ya ma san ma ana ganin Allah, shi kuma ja'izun aƙalan shine qad yumkinu wa qad la yumkinu, shi yasa ma bai yi ga Annabi Musa ba ai, saboda aljaizul aqali zai iya yiwuwa ba zai iya yiwuwa ba, shine aljaizul aqali, shi yasa ma bai yiwu ga Annabi Musa ba ai, saboda ai daman in between ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma sai kuma yanzu kuke cewa wai ai ana gani, ya ma san ana gani. Ok, ya san ana gani, amma Allah bai bashi ai ya gani ba kenan, ko kenan bai kai a wajen Allah ba ko me?
Su ka san yan bide, su ka san Ka san idan suna son su gina waliyansu, dama wata ƙofa suke samu sai su jingina tsanin su. Da haka wali ne ake so a dasa ta nan.
Eh mana, dama ai da abun ne.
Eh, ya shubuha suke nema kaɗan su karkatar da al'umma. Allah ya ci gaba da tona masa asiri.
Amin. Allah ya saka da alkhairi Malam Usman. Akwai wani yayi kira. Wato ka rasa me suke so. Kalmar ma ta larabci ba kwa fahimtar ta. Ibaran malama ma ba kwa fahimta. Amma kuwai malama ne fa a ɗariƙa. Har gane aka gayyace ka kaje kana jahilci. Allah ya sauƙi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Mai magana Abdulrahman Yusuf.
Na'am, Malam Abdulrahman, muna jin ka.
Mazaunin birnin Kebbi.
Na muna jin ka Malam Abdulrahman Yusuf, muna jin ka.
Barka da wannan lokaci algawar malam.
Na'am, barkanka dai.
Ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
To alhamdulillah, akan taba, Allah ya karɓa mana.
To amin amin, Allah shi jagora, Allah shi karɓa ya dora a mizani.
Amin, Allah ya mana haka.
Wannan ƙoƙari da kuke mana matuƙar jin daɗi, Allah kuma Ubangiji ya ƙara tabbatar da ku akan abin da yake daidai.
Amin, kuma Allah yi muku haka, Allah yi muku haka kuma.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Lallai karatu ya fita kuma an rasa wanda zai zo ya kwaci shi Junaidu Bauchi.
Eh wallahi dai wani ya zo
sai ya zo da kanshi.
To wannan ne dai ba zai iya ba. Ai ko ya gani ma zai nuna ma bai gani ba, ai haka suke. Eh wannan ne ba zai iya zuwa da kansa ba gaskiya. Ina wane mutum.
To gaskiya ne, inda da kunya dai to abin da zai ce ya rage mai kenan ya zo da kanshi. Da da kunya idan kuma an santa.
A ba su da ita ai. Ina ba su da ita.
To Allah ya sauka.
Amin amin.
Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya tashe mu lafiya.
Amin, jazakumullahu khair. To za mu ƙara kiran ka so ɗaya. In kuma ka gudu ɗin nihaiyan shi kenan sai mu bakka. Gashi za mu ƙara kiransa so ɗaya mu gani. In kuma ka gudu ɗin nihaiyan to shi kenan. Allah gashi nan. Muridin Prof Makari ne. Shi bai gaya ma waye Alkanawi ba ne shi Prof ɗin. Ya kamata ya gaya ma waye Alkanawi. Haka kawai fa ka shigo fa. Ni na taɓa ganin ƙarfa-ƙarfa. Kawai ka biyo mutum kuma ya biyo ka kai kuma ka gudu. Ba ma topic ɗin fa da muke tattaunawa ba kenan, kawai ka kutso. Kai a zatonka cewa ka kama hujja a hannu. Wala shi a zatonsa ya kama hujja a hannu, ya shigo da ƙarfin gwiwarsa. To ina jin ma ya ma kulla wayar fa. Kun ga a nan unavailable kenan, kamar ya kulle ne ko me? Idan Allah ku yi mana magana, menene ma'anar unavailable? Kamar ya kulle waya kenan ma gaba ɗaya. To ai ka tozarta Prof Makarko inda ya ka ne gaskiya. Kai da ka zo za ka ƙwaci Junaidu saboda na haska shi na ce jahili ne, jahilci yayi, bai fahimci kalmar ja'izun aqalan ba. Na gaya ma kuma alja'izul aqali ko kuma almumkinul aqali, Shine ma yutasawwaru fil aqli wujuduhu taratan wa adamuhu taratan ukhra. Wannan shine ja'izun aqalan din. Ba tabbas. Qad yumkinu wa qad la yumkinu. Shi yasa kuma bai yi ga Annabi Musa ba ai. Allah ya ce kuma lan tarani din ai. Saboda qad la yumkinu ai. Shine ma'anar ja'izun aqalan, shine al-mumkinul aqali, shine al-ja'izul aqali. Kalmar ma ja'izun aqalan din kun ma jahilta, ja'izun aqalan kun ma jahilce shi ma ba ku gane ma me malama suke cewa ba in suka faɗa haka. Shine ƙofar karatun ba, amma ka lallabo. Shi yasa da kace ai a Sheikh Ash-Shanqiti kace wai ai ya faɗa ka, shi yasa na bakka ka gama karantowa. Duk ciki ba inda ai ya faɗi wannan jahilcin da kuka faɗi. Wai Annabi Musa ya san ana ganin Allah ne, ta aka yi to ya sani? Allah ne ya gaya masa ana ganinsa kuma shi ya ce lantara ni? Wai shi yasa wai ya tambaya. Ko wani ne ya ga Allah kafin Annabi Musa, shine Annabi Musa ya san ana ganin Allah, shine shi ma sai ya tambaya. Okay, wato akwai wanda suka ga Allah a baya, sai Annabi Musa ya san ana ganin Allah, sai kuma shi ya tambayi Allah, sai kuma Allah ya ce masa lantara ni. Ya kamata ku tattara hankalinku ku fahimci karatu da Allah. Irin wannan tsalle-tsallen da wannan tsince-tsincen ba zai muku ba, karatu ake zuwa a yi. Shi yasa Junaidu yana nan a makata, kuma jahili ne, yayi jahilci. Wallahi ko prop ba zai iya kwatansa ba, ballanta na kai yaron prop. Yanzu gashi ka zo da kanka ka kawo kanka, ba ma topic din muke ba, na baka dama. Kuma yanzu gashi kai nake bi ka gudu. Ka fara magana ka gudu, na ɗauka ne kiranka ka dawo, ka ƙara zuwa na ƙara titsiye ka, ka ƙara guduwa. Yanzu kuma kwata-kwata ma ka ma ki ɗaukar wayan ma ka gudu gaba ɗaya. Ko da ke daman baka san Alkanawi ba ne gaskiya, ya kamata prof ya gaya ma waye ne. Wallahi bai gaya ma ba ne, bai gaya ma ba ne, ganganci kai, ɓatan hanya kai. Ɓatan hanya kai, shi yasa hamma ka shigo. Wato kai ka zata ka samu hujja a hannu, yaro kenan. To ka zaci hujja ka samu a hannu. To yanzu ai jikinka zai gaya ma kasancewa baka kama hujja ba. Allah har yanzu ina nan jahilci Junaidu yayi, kai ma kuma gashi kai jahilci. Kalmar ja'izun aqalan ma ba ku fahimce ta ba, ibaran malima ce amma ba ku fahimce ta ba. Kun ce ai Annabi Musa wai ya san ana ganin Allah ne, ta akai to ya sani? Wani ne ya ga Allah kafin sa sai ya san ana ganin Allah din, kuma Allah ya ce masa lantara ni? Ko Allah ne ya ce masa ana ganin sa, ya nema ya gan shi, kuma Allah ya ce masa lantara ni, dan bai kai ba kenan ko me? Karatu simple na yan primary, ma kun naɗa kanku raunan ƙarya, kun mayar da kanku maluma, ku jahilai ne, kuma kuna ɓatar da al'umma. Kun jahilta, kun jahiltar, kun ɓata, kun ɓatar. Nan tozarci har ina, wallahi in ni ne ku, wallahi shiru zan yi, na ɓuya, na daina fitowa ina sa kyamara, in je in ta karatu, sai na yi shekaru na nuna yanda in na zo zan daka sa Alkanawi, to sai in fito na fara. Amma a gobe ka gan shi, kaga yanzu yayi jahilci an haska shi ko gobe ma ka ga wani jahilcin zai ƙara yi. Sai dai kuma nan an taimaki al'umma. Yanzu wannan maganar in ya ji karatun na biya masa, ba zai ƙara zuwa ya ce ai Annabi Musa ya san ana ganin Allah ba ne, shi ya sa ai ya tambaya. Da bai san ana ganin Allah ba, da ba zai tambaya ba. Shi ne ma'anar ja'izun akalan. A gobe ba zai ƙare ba, saboda yanzu na biya masa karatun, ba zai ƙare ba gobe. Sai kuma kaga ya ƙara faɗa wani jahilcin. Haka zai tafa gauniya cikin jahilci, saboda ba karatun ba ne ai.
Allah ya shirye ku. Shi yasa dai tunda ka gudu sai da safe. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.